Mai kyau, ku sa mu a makaranta mu je islamiyya, ba ku zo titi kuna a taimaka muku ba saboda ba ku da abin da za ku ci. Mu mata fa wani sirri ne ko me zan ce ma, wani abu ne da Allah ya ɓoye a gare mu wanda ba ko ina za mu je mu dinga nuna kanmu ko muna zuwa muna yawo muna zubar da mutuncinmu ba. Mu fa abu kaɗan yake zubar mana da mutunci. Yanzu dan Allah dan Annabi, idan an zo auren neman auren 'yarka, sai a ce ai mamanta ne ke yawo a titi tana neman abin da za ta ci. Ai babu daɗi. Dan Allah dan Annabi, ni dai ina ba ma iyayenmu mata shawara akan dan Allah dan Annabi su daina abin da suke yi. Duk abin da iyayenmu maza suka kawo musu, su karɓa su yi godiya, su gode, gobe sai Allah ya ƙara musu. Saboda me? Ubangiji ya ce duk macen da ke wa mijinta addu'a kullum Allah yana ƙara buɗa masa. To me yasa ba za ku yi amfani da wannan ba? Idan ya kawo ya ba ku, yi godiya, ku ce kun gode, gobe in ya tashi zai ƙaro muku wanda ya fi wannan. Dan Allah dan Annabi, iyayenmu mata, ina ba ku shawara, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. In ba ku da shi, ku yi addu'a Allah ya rufa mana asiri. Na gode, daga naku Fatima Sani Ɗan Kano.